لبيك.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير، السراج المنير، الطهر الطاهر، الدر الفاخر، العلم الظاهر، المحمود الأحمد، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuh. Yau ma kamar kullum muna ɗauke da ɗaya daga cikin manya-manyan malaman salafiya waɗanda suka cika duniya da ihu cewa 'yan Shi'a suna zagin sahabbai. Sai ga shi yau kuma insha Allahu za mu gan shi dumu-dumu an kama shi da waɗansu maganganu wadda ya na ɓatanci a kan sahabin manzan Allah, kuma ƙanin manzan Allah, kuma surukin manzan Allah, wato Imam Ali alaihi salam, wanda insha Allahu za mu sa shi ya faɗa da bakinsa, sannan kuma sai mu yi masa raddi kamar yadda muka saba.
Aliyu 'yan kulab ne, zuwa ake a sha giya, a fito ana tambele, a terrorizing mutane. Annabi bai yi musu kulhu wallahu kafa uku ya tsine musu albarka ba, sai jawo su a jika ya gyara su. Daga ƙarshe su suka zama al-khulafa'ur rashidu. Manzo Allah ya ce a kwaikwaye su, su ne mutanen kirki. A jiya sun fi kowa lalacewa a duniya.
To ya mai saurare, in baka sani ba, wannan shine ake kira da a Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria marigayi, wadda kafin rasuwarsa ya kasance daga cikin malaman da suka kara da faɗin Najeriya suna yawo suna cewa 'yan Shi'a suna zagin sahabbai. Sai kuma gashi ya zo ya faɗi munanan maganganu akan wanda manzan Allah ya ce "Aliyun minni wa ana minhu", Ali daga gare ni yake, ni daga gare shi nake. Amma sai gashi ya zo yana cewa Imam Ali ya kasance yakan je ya sha giya, ya je club, ya fito yana tambele, wal iyazu billahi. To lallai wannan magana da ya faɗa ba haka ba ne. Za mu gayyaci ɗaya daga cikin manya-manyan sahabin manzan Allah kuma ɗan gida don ya zo ya ƙaryata mana wannan bawan Allah. Wa za mu gayyata? Shine Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, qal ya ce: Ma anzalallahu ya ayyuhallazina amanu illa aliyun amiruha wa sharifuha. Allah bai taɓa saukar da ya ayyuhallazina amanu ba face Imam Ali a cikin ya ayyuhallazina amanu ɗin shi maɗaukaki ne, mai daraja ne a ciki. Walaƙad ataballahu ashaba Muhammadin, haƙiƙa Allah ya zargi sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi gairi makanin, ba a wuri ɗaya ba. Wa ma zakara aliyan illa bil khair, Allah bai taɓa ambaton Imam Ali ba face da alheri. Da Imam Ali alaihi salam ya kasance yana shan giya, to da ba zai yiwu ya zamo cewa Allah bai ainihin wato zarge shi ba. Sai kuma ya zamo cewa gashi Allah bai taɓa zargin Imam Ali ba, sai dai sahabban manzan Allah kamar yadda Abdullahi bin Abbas, su kuma Allah ya zazzarge su a wasu wurare mabambanta. Wannan hadisi da muka kawo, idan mutum ya duba cikin Mu'jam Al-Kabir na Tabarani a Babul Ain, wato Ikrima kenan, a wannan babin zai ga wannan hadisi da muka kawo. Sannan in mutum ya duba cikin tafsir na Ibn Kathir shi ma a ƙarƙashin ya ayyuhal ladhina amanu aufu bil uqud zai ga wannan hadisi da muka kawo. Sannan idan mutum ya duba cikin Hilyatul Auliya na Abu Na'im al-Isfahani shi ma ya kawo gunda yake magana akan muhajiruna minas sahaba da kuma Ali ibn Abi Talib sayyidul qaum. In ya duba zai ga wannan hadisin cewa me Abdullahi dan Abbas ya ce Allah bai taɓa saukar da ya ayyuhal ladzina amanu ba face Imam Ali shine maɗaukaki mai daraja a ciki. Kuma an zargi sahabban Annabi Muhammadu a wurare daban-daban, amma Allah bai taɓa ambaton Imam Ali ba sai da alheri. Wannan yana nuna mana dukkan wasu abubuwa da ake nema a nuna cewa Imam Ali alaihi salam ya aikata kaza mummuna, ya aikata kaza mummuna, wannan zagi ne. Ga duk wanda yake ganin wannan abin da muka faɗa ba zagi ba ne, muna so mu ce masa me ake nufi da zagi ne kan. In mutum ya je ya duba a cikin ma'ajim zai ga cewa An ce asabbu, zagi, huwa kullu ta'birin sha'inin, shine dukkan wani abin da ke nuna muni, au ibarati tahqirin, ko au ibarati tahqirin, ko kuma wani ibara, wani abu da yake nuna ƙasƙantarwa, au ƙadahin, ko suka, la ya tadammanu ayyati waqi'a mu'ayyana, wadda idan aka yi wannan sukan ka je ka duba a fili za ka ga ba haka ba ne. Kenan abin da ya yi ɗin suka ne, zagi ne. Saboda me? Abin da ya faɗa ɗin a waƙi'i ba haka ba ne. Ba a taɓa samun wani lokaci da Imam Ali ya kasance yana shan giya ba. A ina ya koyi shan giya? A ina ya tashi? A wurin manzan Allah. Ana so a ce manzan Allah ne ya koya masa kenan, wal iyazu billah, ko kuma me ake nema a ce? Saboda haka inda gaske ne kuke yi cewa da gaske ba ku so a zagi sahabban Annabi, kuma da gaske ne matsalar ku da mu 'yan Shi'a shine zagin sahabban manzan Allah, to zuwa yanzu dai mu mun ce mu ku kawo mana gun da muka yi zagin. Alhamdulillah, kun gagara kawowa, mu kuma cikin yardan Allah gashi mun kawo muku, muna ma kan kawo muku. Wannan shine mutum na biyu daga cikin malaman Ahlus Sunna wadda ya munanan magana wadda muka kawo. Na farko mun kawo maganan Dr. Jalo Jalingo, yanzu kuma gashi mun kawo maganan marigayi Sheikh Albani Zaria. A saurare mu a wani fitowa na gaba, muna ɗauke da wasu malaman na daban waɗanda suka yi maganganu akan sahabbai na ɓatanci da suka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.